Mai wannan tambayar ita ma mace ce, tana tambaya ne game da abin da ya shafi aurenta. Ta kasance tare da mai gidanta, to amma yana yawan tafiye-tafiye. Aka wayi gari ta kasa bin dokar Allah, har ta kasance tana aikata sabon Allah tare da wani ɗan uwan mai gidan nata. To an samu haife-haife wanda daga ciki akwai haifuwa ɗaya wadda mijin ya sadu da ita, kuma wannan ɗan uwan nashi ya sadu da ita cikin wannan watan wanda ta samu ciki. Aka haifi ɗa kuma ya fi kama da ɗan uwan nan namijin. Shin menene hukuncin wannan ɗan nata? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka wannan yana daga cikin mafi girman sharri wanda ke faruwa a cikin wannan al'ummar tamu. Wannan ƙalubale ne ga mata, kuma ƙalubale ne ga magidanta, sa'annan ƙalubale ne ga al'umma ga baki ɗaya. An wayi gari yau mata sun mayar da kansu kamar jakuna ko kuma karnuka waɗanda ba su da kishin kansu, kuma ba su san abin da ake kira aure ba. Wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne mace ta aikata aiki na lalaci alhali tana da aure, wanda ko ba ta da aure yana cikin mafi girman kaba'ira, yana cikin mafi girman laifin da ɗan adam ke aikata ma Allah, yin zina. To ina ga tana da miji, wanda alhakin zai kasu kashi-kashi. Akwai alhakin mijin fa a ciki, akwai alhaki na igiyar aure, akwai alhakin Allah ciki, akwai alhaki na 'ya'yan da ake haifuwa. Amma duka da yawa sun ga cewa ba su damu ba, suna iya ɗauka su azama kansu. Yau zina a ɓangaren mata aure ta zama ƙawa. Matan aure ma ni wadda ta ce mini ta taɓa aikata lalaci, menene hukuncinta? Na tabbata za ta fi 20 sun taɓa lalaci, suna neman menene hukuncin nasu. Wannan yana faruwa ne saboda rashin kamun kai da rashin sanin shari'ar Allah da rashin imani wanda ya cika zukatansu. Abinda ta tambaya na hukunci game da ɗan da ta haifa, sai mu yi aiki da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alwaladu lil firash, ɗa namiji ne, wanda duk mallakinki ya kasance ga hannun shi, shine mijinki. To idan kika haifi ɗa, ko da ko ba shi ya sadu da ki ba, wani ya sadu da ke ki haifi ɗa, tunda igiyar auren da take wuyanki nashi ne, to ɗa za a riskar da shi zuwa gare shi. An fahimci wannan? Ko da ku yayi kama da wancan da ake zargi. Ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata boya ce, ga wanda yake mulkin ta nan wanda boya shi ce, ga kuma wanda Ya sadu da ita har ta haifu, ɗa kuma ya yi kama da shi lafiya lau, kuma ɗan ya zama abin ƙwarai daga baya. Shi ne aka zo ana jayayya, ɗan nawa ne ne? Wanda ya ce wallahi ɗana ne domin boya ta ce. Wance ya ce wallahi ɗana ne domin ni na sadu da ita, duk da yake ma ɗan uwan shi ne ke jan abin nan, wallahi wannan ɗana ɗan uwana ne, shi ya sadu da ita. Kuma a dibi fuska a gani 100%, a dubi jiki a gani 100% ya biyo ɗan uwana. Don haka ya Rasulallahi, a bani ɗa kawai mu wuce da shi. Annabi ya ce a'a, alwaladu lil firash, ɗa fa lawan da mace take ƙarƙashin shi ne, wanda yake mallakinta, wanda yake mallakar shimfiɗarta. Don haka sai aka bayar da ɗa. Ya Rasulallahi, ka duba ka ga fa yadda yake da kama da ɗan uwana, dibi idanu ne, dibi hanci ne da baki ne, dibi jiki ne, dibi kamannu ne. Ai ya kamata ya Rasulallahi a ba mu shi mu tafi da shi domin ɗan ɗan uwanmu ne. Annabi ya ce to shari'ar Allah muke yi. Shari'ar musulunci ta hukunta cewa ɗa na uba ne, na wanda ya mallaki mace ne. Don haka ɗa ba naku ba ne, ɗa ga inda zan bashe shi. Annabi ya bayar da shi. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka ɗa ko ya yi kama da wancan ba matsala, ɗa na mai gidan ne. An yi haka mutum ya fi 10 an ka taso, aka ɗauko jinjiri aka zo da shi, wallahi tallahi bai kama da mai gidan nan ba, wallahi bai kama da shi ba, akwai wani tobashinta wanda shi ya biyo kaza kara itace. A ce musu to ai ɗa yana iya biyo a cikin kowane dangi, yana iya biyo dangin uwa, yana biyo dangin uba. Don haka kada ku tsaya wani tone-tone, wane ne mijinta gashi, to ɗana shi ne. A'a, ka duba, ni ce da abin a ce wanda ya sadu da ita inyamuri ne, ɗan ya biyo inyamurai, ya tashi ma duk da yanda inyamurai ke magana akwai haruffan da ba su iya fitarwa ko? Ya zan yana irin waɗannan haruffan ba iyaka tabbatar da cewa haka ba ne. Aka je asibiti aka yi blood test, ABO ɗin nan, aka yi cross, aka ga cewa ɗan ɗan nan fa tabbas na inyamurin nan ne, jini ne bai da alaƙa da jinin wanda a mijin mahaifiyar shi, mijin uwa ta yi. To kada a damu duk da wannan test, kada a damu duk da abin da aka gani, hukuncin annabi ya fi ƙarfi bisa ga hukuncin kowa duniya. Don haka ɗa na mai gidan ne har yanzu, alwaladu lil firash. Don haka kuma da ɗa zuwa ga uba ne, ɗa ne ne. Allah na iya sa kai baƙar fata ka zauna da baƙar fata ku haihi bature ma, yana buwayar Allah. Ya faru lokacin annabi Zaidu bin al-Harisa. Zaidu baƙar fata ne, ya haifi ɗan ɗa Usama bin Zaid. Usama ɗin nan balarabe ne. Mutane suka yi ta tsegumi, kai gashi baƙi ƙirin kuma ya haifi ɗan ɗa fari kal balarabe, kai da sake dai akwai dai abin da ya faru. Wannan matar tashi dai a dai ji a bincike ta. Annabi ya riga karantar da alwaladu lil firash. Amma matsala kuma wasu mutane suna can suna ta gunagunai. Ran nan sai aka samu wani mutum malamin genetics na wannan lokacin, Muzajjir yake ko? Ya zo, ya Rasulallahi, ya zo ya duba. Usama na tsaye, mahaifin shi Zaidu na tsaye, wannan fari wannan baki. Sai ya dube su ya ce wannan kafar, ya nuni kafar Usama ya ce wannan kafar daga kafar wannan ta fito. Ya nuni baban shi Zaidu bin al-Harisa. Annabi ya farin ciki, ya zo yana annishuwa, ya ce yau ai shi kenan labari da ya ƙare yau. Duk da wancan malamin na genetics ya zo ya ƙara ba da shaida, mutane sun ƙara samun gamsuwa. To amma da ya ba da shaida da kada ya ba da shaida, musulunci ya riga ya hukunta ɗafa Namijin mace ne, ko da ku ya yi kama da wani wanda ake zarginta da shi 100%. Ina fatar an fahimci wannan. Wannan kuma gare ku mata, ba wai certificate na an ka ba ku ba na ku je ku riƙa aikata abin da kuka ga dama. Domin daidai wannan lokacin shi namiji an ba shi dama, idan dai ya ji macen ko bai gamsu da ita ba, bai gamsu da halinta ba, yana iya sakinta. Ma dama zargin yana nan, yana iya sakinta, ko kuma ana iya tafiya ma a yi kul'i ko wanda in an yi kul'i ya tabbatar da cewa ɗan ba nashi na ba, ya yi tsaye akan haka, ba matsala, sai aure ya mutu. Sannan ba a sake ƙulla aure har abada. Sannan ɗan za a mai san uwa shi, za ta riƙe shi, sannan aure tsakaninsu har abada. Wallahi da za su shiga aljanna, ko aljanna ba za su yi aure tsakaninsu ba. To sai dai cikin kul'i mutum zai roƙa maka ne la'ana ko? Wanda duk bai da gaskiya cikin kul'i, ko ba shi lokaci, wallahi sai ya wulaƙanta. In dai kana son ka ga wulaƙanci, wanda duk zuciyar shi ta yi ƙarfi, ta yi tauri, ya yadda aka yi kul'i ga abin da bai da tabbaci 100% a kai ne, wallahi ya shiga uku. In kana son ka ga wulaƙanci, to ka dube shi. Ai da duk gari ya waye sai ya ci baya, bai taɓa ci gaba har duniya ta ƙare. Sannan da ya ci lahira ya sa abin da zai haɗu da shi. Sannan gare ku mazaje, matan nan fa da aka ƙulla aure, Allah ya sanya kula da su ga hannunku. Duk wani abu wanda zai iya kawo wata shubuha ko zargi, bai kamata ku zura ido kuna kallo yana faruwa a cikin gidajenku ba. Bai kamata ba. Wanda duk kake zargi da matarka, to korashi ka hana mishi ya zauna cikin gidan mana. Sannan ka riƙe shari'ar Allah. Ai ba kowa ya kamata ya shigo duk lokacin da ya ga dama ba ko? Mace ta yadda hijabi, to ba kowa ke shiga ba. Dole ka kula. In aiki ta kai, to kuma ka ji wani sabon matsala. Domin wuraren aiki akwai mazajen da su kuma sun yi digiri, sun yi masters, sun yi PhD, yanzu suna batun su an shi certificate ɗinsu na ta professorship wajen ƙoƙarin neman matan aure. Suna faɗin ai neman matan aure ya fi rufin asiri. Budurwa gobe tana iya samun ciki, amma mata aure ta sai da take handling matsalar ciki. Mata aure ko ciki ya samu, ai tana da miji, ba abin faɗi ba ne ko? Sai miji ya je ta fama. Allah bai dubi ko bai rahama, bai jin kai gobe kiyama ga matar da ta ɗauki ɗan wani gida ta kawo wani gida. Matar da ta ɗauki ɗan wani ta bayar da shi zuwa ga ɗan wani, zuwa ga wani. Ta je ta yi zina, ta ɗauka ɗa, sannan ta riskar da shi ga mijinta. To kada ta yi tunanin cewa yinin kiyama tana cikin wayanda Allah ka ba rahama. Rahamar Allah mai yawa ce gobe kiyama. Duk faɗin duniyar na abin da ɗan adam ke samu na jin daɗi da mi, don rahama ƙwara guda ce. Cikinta ne uwa ke son ɗa, cikinta kowa ke son wani. Rahama 99 Allah ya jinkirta su sai gobe kiyama ya yi ma muminai. Mu kalli yawan wannan rahamar, amma Allah ko dubin ta bai yi. Don haka irin waɗannan matan su ji tsoron Allah. Sannan kai mijin ka riƙa sa ido kana kula, ka riƙa lura. Bai kamata ka saki iyalinka ga banza ba. Idan ka sake su ga banza, duk abin da ya faru kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Sannan a kowane ofis ya kamata akwai masu sa ido. Ba wai laifi ba ne inda har ka tabbatar da tabbas wance ba ta da kamun kai, tana ƙoƙarin ta ɓata wuri, to ka tona asiri.
Faɗi ka ci ga abin da ke faruwa. An san sa ido ga al'amuran mutane ba kyau ko? To amma akwai wasu umur waɗanda dole a sa ido, idan ba a sa ido ba al'umma za ta lalace. Sannan mazaje akwai waɗanda ke yawan tafiye-tafiye, suna barin matansu. To su riƙa kulawa fa, idan akwai yadda za a yi in ka tashi tafiya ka je da matar, to zai fi kyau kai hakan. In babu kuma, ka nemo ta tsofuwa ƙwararra ka ajiye shi tare da matar taka. Dole ta kula, dole ta kula, ta sa ido ga duk abin da matan ke yi. Batun ta buga mota ta fita ta je inda ta ga dama bai taso ba. Akwai dai abubuwan ƙi masu yawa, 'yan uwa musulmi, ƙarƙashin wannan maudu'in. Akwai su wallahi, kuma al'umma tana cikin wani nau'i na bala'i kan wannan. Sai an yi gyara mai yawa. Sai mun dawo mun daina biyan waɗannan turawan da muke gani da Yahudawa, domin al'adunsu ne muke copying. Su kuma al'adunsu koyaushe suna buɗe ƙofa ta faruwar irin waɗannan miyagun abubuwan. Dole sai an yi gyara. Dole sai an yi gyara. Akwai yaron da yake tare da matar kawu ne. Akwai yaron da yake tare da ya te uwa ɗaya uba ɗai. Uwa ɗai uba ɗai shi ke bi mata. Kuma yakan jawo har abokai ne su zo su yi lalata da ita. Mijin tana can sai ya wata 3, 4 bai nan. Akwai wanda ya same ni jikin shi na rawa, ya ce wallahi tare yake da ƙauna ta, amma kuma yana jin wasu abubuwa da Allah ke kawo mishi ga jiki bai ji ya natsu ba. Tare yake da ƙauna ta. To yanzu abin ya lalace. Dole sai an kula. Kuma waɗannan kalle-kallen da kuke gani, wallahi dole sai an kula. Ta kalle-kallen ne take kallo wani wanda ke ba ta sha'awa ko? Har ta fara tunanin wani wanda ba kai ba kai mijinta. Ta kalle-kallen ne kai ma kake gani wadda ke baka sha'awa. Har ka fara jin wata wadda ba matarka bana baka sha'awa. Ga ko mata nan sun bi a hanya tsirara suna yawo. Kasiyatun, ariyatun suna yawo. Me yake hana bala'i ya yawaitu? Ke wadda ke yawo kasiyatun ariyatun, gobe aure zaki, kuma so kika yi mijinki kada ya nemi kowa. Alhalin ke yawo tsirara tsirara, maza na neman ki. To yau ki zama mata aure, you are the victim. Ba ki son mijinki ya nemi kowa. To ga wata sai ita ma ta fito kasiyatun ariyatun. Sai mijinki ya koma gare ta yana nema, kina ta faɗa kina bala'i. Ai miji na neman mata yake yi, ai miji na kaza kaza yake yi. Alhalin ke da ire-iren ki kuna da babbar shiya cikin wannan barnat. Kuna da babbar shiya wajen yaɗuwar wannan barna. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Shekaran jiya ina bayani akan li'ani, amma yana cewa kul'i ko? Zai kasance babu wanda ya min gyara. Sai da na zo na saurara da kaina sai na ji ina bayanin li'ani, amma kuma ina cewa kul'i. Wanda wannan halayya kenan ta ɗan adam. Ba wanda bai kuskure ko tuntuɓin baki sai Allah. Don haka wannan kuskure ne, sai a yi ƙoƙari a gyara. Allah.